A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya ƙuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara.
Kuɗi za a sa miki ko za ki karɓa ne?
Ina zuwa.
To.
Hello?
Hello?
Eh, ga na zo gurin mai POS ɗin.
Okay, Tom.
Yau gashi.
Salamu alaikum.
Akwai dai kuɗi sosai a hannunka ko?
Eh, kamar nawa kake so?
Zan tura mata da account number. Za ta baka. Za ka tura naira 500,000 a ciki. Za ta baka kuɗin.
To charges ɗin kuma fa? Ok, gaba ɗaya?
Kenan ba ta wayar.
To ba damuwa.
Ga account number nan zan turo sai ki bashi. Zan sa a tura miki kuɗin.
Kawo account ɗin.
Gashi.
Ok.
Yes, sun shigo.
Ah, ga shi.
Yawa, kana ji?
Yawa.
Dan Allah ka ɗan haɗo min da ɗan 500.
Ɗan 500. Ok, to ka kuɗin.
Wane kuɗi?
To baiwa Allah. Ke fa kika zo kika sa na tura wa mutum kuɗi. Ya ce har charges ɗin ke zaki bayar. Kuma yanzu kina tambaya ta haɗa miki da yan 500 biyar. Hajjaji kenan.
Kamar ya? Dan Allah malam tsaya. Ta yaya zai ce zai turo 50,000 ka bani, kuma yanzu kana magana wai in baka kuɗi, wani kuɗi zan baka?
Ya turo 50,000 baki?
Eh.
Ke tsaya. Ban fahimce ki ba. Kin bani account yanzu na tura kuɗi naira 500,000. Kuma yanzu ke kin zo kina requesting in baki 50,000. Da Allah ban gane ba, yi min wayar da ni, yi min gwari-gwari yanda zan gane.
Wai dan Allah malam, wani kuɗi zan baka? Ta yaya za a zo a tura min kuɗi kai kuma ka ce ba za ka bani kuɗi ba, wai ni zan baka?
A'a baiwa Allah tsaya da Allah saurara. Nan fa ba gurin wasa ba ne. Ni ba haka muka yi da shi ba, cewa yayi in tura 500,000, magana fa ake ta naira 500,000. Na tura 500,000 ya ce zaki bayar.
A dan Allah malam tsaya.
Fara bani wancan 500 ɗin da ya ce zaki bayar. Har charges ya ce gaba ɗaya ke zaki haɗa ki bayar. Yanzu za ki dinga gaya min wayan baki 50,000 tukun. Fara bani wancan da na tura tukun.
Ni? Ni zan baka 500,000?
Warai da gaske. Ke fa kika gaya min yayan ki ne, kika dan da shi muka yi magana a wayarki. Ya ce in tura kuɗin nan zai turo, ke kika bani account ɗin da aka turo kuɗin nan. Sannan ya ce gaba ɗaya har charges ɗin gaba ɗaya ke zaki haɗa ki bayar. Kuma yanzu kina gaya min wani abin nan.
Dan Allah malam dakata, ni na gaji da wannan abun nan naka, bari in kira shi, bari in kira shi.
The MTN number you're trying to call is currently switched off.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ku shigo. Marhaba, sannu.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Sannu.
Sannu, yawwa.
Yawa. Sannu. Sai dai ban gane ku ba.
I, baƙi ne wallahi, wurin malam muka zo.
Malam?
I, ko yana nan?
Eh, yana nan.
I, ni baba wannan yaron ce.
Yana ciki.
Wato ni fa na kasa gane inda rijistaran kotun nan fa ya nufa ba. Sai wani karatu yake min wani iri, na ma rasa inda ya sa gaba, billahi lazi. Ya raina mana hankali fa. Kawai sai yayi nan, sai yayi nan, sai yayi nan.
Gaskiya ne Alhaji, ni ma na fahimci kamar akwai wani lauje cikin naɗi a yanayin maganganun nashi.
To zai menene mafita? Ka san fa ni magana ta gaskiya ba yadda za a yi ba wannan al'amarin. Na rantse ma da Allah sai yanda ƙarfi na ƙare.
Gaskiya ne Alhaji.
Me mafita?
To mu fita dai gaskiya ita ce Humaira.
Kaga fa haka ne. To zai za a masa mata.
Za mu iya duba fejinta. Za mu iya samun lambar ta a fejin nata. Sai ka kira ta.
To duba mana ma.
Wannan ita ce lambar da take kan handle ɗinta na social media.
Ai dole ma na kira wannan yarinya. Kai? Na lillahi. Ha ba malam. Tunda take taimaka al'umma na social media an baka ba yanzu mutum sai ya shiga wani yanayi.
The MTN number you have dialed is not reachable at the moment.
Irin notary saboda take ce ba. An bar ƙara gwada.
The number you have called is not available at the moment.
Ka san aiki yana yi musu yawa ne. Sai dai ka tura mata text.
Assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
A'a, Halima?
Kamala.
Ku ne ka ce?
I wallahi.
Bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah. Ku zauna nan, ku zauna, ku zauna nan.
A su zauna a ƙasa ma yayi.
To yayi.
Dawo nan kai.
Halima, ku ne kuke tafi?
Na'am. I, sannu malam.
Yaya kika tsaya? Sannan ku da ya gida, ya hanya.
Malam sannu. Lafiya lau wallahi, lafiya ƙalau.
Madalla.
Abba, ina yini?
Lafiya lau, idan gajiya lafiya lau.
Abba, ina yini?
Ahmad, lafiya. Ya kike ana ta. Allah sarki.
Ana nan ana hawa.
To lafiya dai ko?
I, dama mun zo ne akan maganar bikin Rukayya.
Abin ya taho kenan.
I, to ai dama an daɗe da sawa. Sai dai da yake ka san duba da yanayi irin na rayuwa shi ya sa ma dama ba a yi ba har yanzu.
Haka ne.
Wallahi.
Haka ne. To yanzu wani abu ya faru ne abin ya kiwa ko menene?
To, wallahi malam, tun daga lokacin da aka sa auren yarinyar nan yanayi ne, ka san abin ne wani lokacin abubuwan da yawa, kayan ɗakin ne har yanzu Allah bai yi za a sami yadda ake so ba.
Gaskiya ne. Ya subhanallah.
Abubuwa sun ƙi. Ina ta fama, ana ta ɗagawa, ana ta ɗagawa. To yanzu yaron ne ya zo ya ce in dai aka sake ɗaga daga wannan lokacin zai fasa auren.
A'a.
Shi ne sai na ce to bari mu zo kai ma mu gaya maka.
Subhanallah.
Da dama tuntunin mun ɗan yi ƙoƙari waɗanda na ɗan sassani abokan shi baban nasu mun ɗan yi ƙoƙari a wajensu.
Eh.
To sai na ga kuma suna so su zama dattijan biri akan abin. Shi ne sai na ban magana kawai na ce wa yaron a ɗaga. To yanzu kuma wannan da ya ce zai fasa ne sai hankali na ya tashi gaba ɗaya, sai na ga to tun daga ka na ce bari mu zo mu same ka.
Allah ya sauƙi.
Amin.
In Allah yadda ba za a fasa ba.
Allah da ba za a fasa ba.
Allah ya sa.
Za mu ga duk mai yiwuwa da za mu iya yi, Allah ya riƙe da hannunmu, mu ga me ya kamata a yi.
Allah ya taimaka.
Kuma shi sha'ani na amintaka wahala ne da shi.
Gaskiya.
Ba kowa ne mutum da zaka je ka kai masa kukanka ba, wani jira yake kai sai ka gama faɗa. Kana gama faɗa kuma ya ce maka ba za a samu ba, kuma ya je ya ci gaba da yaɗawa. Cewa ai ɗazuwa ne tashi ya bar nan gurin ya faɗi maganganu kaza da kaza, ga gidansa halin da yake ciki, shi bai taimaka ba ko bai rufe asirin da ka zo ka faɗa masa ba.
Gaskiya ne.
Sannan akwai wasu da muke fama da su, za ka ga abokan ne kuma, amma su burinsu daga lokacin da aka ce an mutu an bar wa mutum wani abu, to ko su hari matar ko su hari 'ya'yan wajen lalaci ko wata ɓarna. Dan idan har mutum ya kalli hali irin na Murtala da kyawawan ɗabi'unsa, ai baya buƙatar ma a ce nasa wata zuri'a tana buƙatar wai a ce a taimaka mata da wani abu. Ai sai dai kai ka je gidan Murtala ka tambaya ka ce me kuke da buƙata ku yi musu, saboda babu a cikin mu duk wanda muka taso tare da Murtala babu wanda Murtala bai taimaka ba a kyawawan halinsa, har a ce wani yana harin wani abu ga zuri'ar Murtala a cikin abokansa, wannan muguwar ɗabi'a ce. Kuma waye wannan ya sani shi ma ya haifa, kuma abin da ka nemo wa ɗan wani kai ma ka jira zai zo kanka. Allah zai kiyaye ta kuma zai kare ta, saboda bai mugun hali ba, kuma ke baki ba mun san ki, ita ma babu wani mugun hali da zai bi ta. In Allah da zan ga me ya kamata in yi a game da auren, na san ban da kuɗi yanzu, amma dai a turo min yaron mu yi magana da shi.
To.
Bai kamata ya fasa ba, kuma ya kamata ya consider ɗinku. Wani halin an shiga tsaya ake a duba a ga me yake ta faruwa ne, sai shi ma mai iya taimaka ne. A yanzu auren da ake kenan, yanzu kusan ana ɗaukan abin nan, in mutum aka ce zai aure sai ka je ka samu iyayen yarinya sai ka ce to ni na kama gida na saka duk wani abu da ya kamata, ku ne kawai kawo min yarinya, kuma a ka'idar zai faɗa ba zan mata gorin wannan abun ba. Haka ake yi yanzu. Allah ya sa mu dace, Allah ya musu albarka.
Amin, amin, amin.
Ba matsala Halima, insha Allahu, insha Allahu ba za a ji kunya ba.
To na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, ba komai.
Allah ya daɗa girma. Allah ya tsare.
Amin, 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 amin.
Allah ya raya zuri'a. Na gode madalla. Na gode, Allah ya ƙara arziki. Na gode. To za mu koma.
To bari in taka muku.
Ni a duniya wani lamarin na ban tsoro. A duniya, a duniya ne, a duniya. Wasu na har kalla amma kamar ba sa tsoro.
Kilo 20 ka gani ko?
Wasu jin daɗi, waɗansu na fama roƙo.
Ba na son gajanci, yanzu zan ba kuɗin sa, kai sauri ka kai mai, ka gane, ka ce ina godiya haka ba tutawa.
Normal ne. Ta.
Wani abin ban gane ba. Wasu na fama, wasu ba su san wannan ba.
Ina za ka kuma?
Ban gane ina zan je ba, kin aike ni.
Na ga kuna tattaunawa ne, me kuke cewa? Ina za ka da kuɗi?
Bola ne ya aike ni.
Ina jin yunwa. Ya hana ni, shine ya bar kuɗin a ɗauka a je waje da shi. Dalla can saki.
Kamar ya na saki ban wallahi ba zan bayar ba.
Dalla can saki mana. Dalla can ya ina kamar ya ola.
Ola! Ola!
Dalla can saki.
Ola!
Dalla can.
Eh ya. Ai ai ya kai ne da Allah, ya kai ne.
Kuɗin da ka aike ni da shi wai za ta ƙwace.
Ka dalla rufe mun baki. Ai wani magana kake kana wani dalla ware, a ce ka lalace ban sani ba. Sauri ka je aikin da nama, ke ko bari ki je in tela miki. Na rantse da sarkin da ya mu a duniya, duk ran da kika yi kuskuren da na aiki wani a cikin garejin nan, kika ƙara tarassa da zaki karɓi kuɗi, in ba sai ne miki hukuncin da sai an gane kasa gane fuskar ki a cikin gidan nan ba, shege nake. Dalla rufe mun baki ne kike ga wannan magana.
An gaya maka.
Manta ni ko.
Dan rainin hankali.
Je ka kaji Ola, lokaci ne ai, ka yi haƙuri. Sai ka zo ni da nake dattijo a haifa na haife shi.
Tsohon alakonkon ba?
Sai ki min yi haƙuri, amma shi ba zai iya haƙura ba.
To dan Allah yi min shiru. Wa ke sa baki da kai a nan? Sha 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 irin ka, ƙaramin ɗan iska.
Nisan da naira rashin kunyar da rashin mutunci da rashin arziki duk arewacin Najeriya sai da ne suna, babu wata tasha da inda ake fakin mota da inda ake iskanci da ishahara arewa inda ba a sanni ba.
Ina da ina ka je? Wa ya san ka, wa ka sani?
Ke
Ina ka taka? Wace lambar girma aka baka, wani certificate aka baka na iskanci a tafin hannunka?
ba iskancin da ma billahi allazi la ilaha illa huwa.
To shekara nawa da ganinka? Mu da muka ci memujiya, muka ci afafa, muka ci tafa?
Billahi allazi la ilaha illa haramun ne Haramun ne ka dinga alfahari da iskanci, amma na fi ki iskanci.
Ƙarya ne wallahi, naka ka sani.
Wallahi ba taɓa ɗan iska ba iri na.
Wallahi naka ka sani. Na rantse da Allah naka ka sani.
To i gaba. Bannan zan in.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To. Ah. Ko ke me ke damun ki ne?
Ta wani guntso guntun kukanta wai ta zo wai zumunci zumunci zumuncin wa?
Wai Hassana, dan Allah dan Annabi yaushe zaki saka kanki ruwan sanyi ne? Kin rako mutane sun shigo kin kawo baki. Maimakon ki zauna ku gaisa da su kin zumburi jiki kin koma ciki. Yanzu kin zo yanzu har kin cire hijabi, to faɗa zaki da ni?
Ai ni ba zan gane zumunci kake wa ba in baka haɗa ka auro su sun zo sun zauna he mi zaman kishin tare da su.
Suwa zan auro?
Uwar da 'yar mana.
Saboda ke mahaukaciya cike? A wane gari kika taba gani an auro uwa da ya? Wanda yasa idan haukan ki ya tashi, kishin ki ya motsa, sai ki manta duk abin da ke karanta na addini, sai ki watsar da shi gefe, sai ki ɗauko hauka ki zuba kanki. Wai ga miki ana haka?
Haba alkali, wallahi baka mun adalci, baka mun adalci. Kai nauyin gidanka ma baka sauke ba. Ka zo kana jajibowa wa'yansu mutane, ka kawo su wai ka ce wai wani taimako wani waye waye.
Dakata, ni zaki wa sharri? Ba abin da kika rasa a gidan nan. Ci, sha, sutura, kula da ke, duk abin da kika ce kina so zan miki, sai dai wanda iga gare ni. Ya zaki fara min sharri da cewa bana?
To malam, ai rabonka da kamun kaya ka manta shekara 3 fa kenan. Shekara 3 rabonka da baka mun kaya.
A shekara 1000 ne. Shekara 1000 ne. Shi yasa ai ganki ga kinan kina yawo kina bara kina nemo kayan. Ko kuma yasa ku da imani ne? Daga ranku ya ɓaci, kishi ya motsa muku, sai ku ɗauki duk abin da aka yi muku watsa da shi gefe. Yanzu fa ina shigowa na jikin ce alƙali.
To malam, sunanka ne ai.
Zagadan alƙali, yayi na ji alƙali, amma a waje ana kira na alƙali, ke a gida kina kira na alƙali. Oke, rashin mutunci nake hayya kai haka?
A to.
Kuma ni yanzu zaki wa gorin cewa ina kin yi miki a cikin gidan nan? Banda dai ku ba imani ne da ku ba, duk abin da aka yi muku sai kun goranta wa mutane. Wai daga an ɗauko zumunci za a yi, za a taimaki wasu al'umma wanda ke ma nan gaba abin zai biyo ta kanki. Yanzu ya zaki kalli rayuwarki idan aka ce yau babu ni, wani in ya zo taimakon ki kenan a matsayin mutumin da yake ganin cewa na mutu zai taimaki iyalina, zaki ce masa ya koma kenan ba kiya son taimakon sa?
A ni malam tashi zan yi in nemi kayana, zuciya na ba zai mutu in je na yawon bara ba.
To ai su ma ba mutuwa ta zuciya ba ce. Mutum nawa ne suka fita neman ba su samu ba? Idan Allah ya baka ba ko raka gurin da kuma ike so a baka aka ɗauka aka baka, sai a ce roƙo kai?
Wannan ai mutuwar zuciya ne. Ta je ta kasa kwaskon kosai mana tana sai da kosai da koko.
Ke me zai hana ki ringa kosan tun da gashi kina goranta min cewa ba ne miki abu, yi kosan mana ke ki ringa yi wa kanki wani abin da ya dace. Ni ki ƙyale ni in taimake su. Wanda yake ce mun in auro su in kawo su saboda baki da mutunci. Wa me yasa ba za ku ji tausayin kanku ba? Ba za ku ringa jin zafin abin da kuke gaya mutum ba? Mijinki zaki zauna kina gaya wannan magana? Akan abin da nake wanda kin san ba haramun ba ne, ba laifi ba ne. Idan yan uwanki ne kika ɗebo jiki suka zo suka ce ai musu abu, ina kallon wani abu, duk inda na samu albashi zaki a cikin akwai na mahaifiyarki, akwai taimakon mahaifinki, akwai taimakon yan uwanki. Na taɓa daga baki na ce me yasa nake yi?
To ka daina mana malam, ka daina, ƴan uwanka ne ai su ma. Yaushe rabanka da ni kai wani abun bajinta ka kawo cikin gidan nan? Ka riga ka zama bishiyan giginya, sai dai na waje ne za su ji daɗin ka, amma banda a gidanka.
To ai shikenan ta zo daidai.
Ina ruwana?
Ga baki sun samu, iyalan Murtala sun yi replacement ɗin iyayenki. Zan ringa ba su, in ya so ke ki je ki nemo iyayenki.
Shi yasa na baka shawara ai he ka auro su da ƴa da uwar gaba ɗaya su zo mu zauna.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban san yaushe Hassana ta canja ba. Ban san me yasa Hassana ta zamo iri wannan maganganu da suke fita daga bakin ta. Wallahi ba Hassana da na sani ba ce. Haba. Sai ka ce bala'i. Duk abin da aka yi ba za ta kalli mutum ta tausasa murya a kansa ba. Ana ƙoƙarin a yi abin arziki tana ƙoƙarin ta hana. Manna ilil kairi? Hassana! Hassana!
Me ne kuma?
Me ne kuma? Kamu ruwa.
Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura Ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyarmu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunanku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan Sarkin Aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magunguna na addinin Musulunci na Alhikima. Ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Filato zan sake dawowa ni da kaina da izinin Allah a ranar 5 ga watan 6 zuwa ranar 15 ga watan 6, inda zan yi aiki na kwana 10. Dama ce a gare ku, ku zo ku karɓi magunguna a nan Rabbunallahu Plaza a nan Katako Junction. Inda daga cikin jihar Filato zan tafi jihar Kaduna cikin garin Saminaka ranar 20 ga watan 6 har zuwa ranar 30 ga watan 6. Kenan zan yi aiki na kwana 10 a cikin garin Saminaka a nan Bauchi Road daidai 730 kusa da Alhaji Hamisu Mai Mai. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk mutumin da muka ba wa magani mu zama sanadin warakarsa. Ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sa ko ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Mun kuma an mata su a waya fa, na ji ƙara.
Ko?
To ba gani ko Allah ya sa ita ce.
Alhamdulillah. ‘Yan arziki wadda ta saba mu'amala da jama'a. Allah ya mata albarka.
An dace kenan.
Ka san me take cewa? Ce na ga saƙonka amma ina cikin uzuri. Amma da Allah ka kira nan da ƙarfe 8.
Na gaya ma insha Allah ba ta da wani matsala.
Alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai.
Barka da yallaɓai.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Barka dai. Da Allah kuɗi nake so a ɗan tura min.
Masha Allah. To kuɗi har nau kenan?
Naira 300,000 ne.
To ba matsala. Ba matsala.
Kai, wannan mutumin ya cika takura. Komai ba sai an yi haƙuri a rayuwar nan. Hello? Dan Allah ka yi haƙuri, yanzu ina wurin mai POS, yanzu yanzu nan zai sama. To ai ka haba. Ka san zan sama. Naira 300,000 ai ba wani kuɗi ba ne na kuɗin kirki, zan tura ma mana yanzu mana. Yanzu kai dai kawai ka turo account number yanzu dai kawai yanzu sai a sama. Ina wajen ma yanzu haka. Yawwa. Wallahi mutane ne sai a hankali.
Kuɗi sun cika cif cif abokina. Sun cika cif cif 300,000. A wani account number za a sa?
Eh, ya haƙuri, yanzu zai sako turo account number, shi nake jira.
To ba matsala. Musamman kuɗi yanzu sun zama abin da suka zama.
Kai.
Ba a cewa komai.
Ka ji mashiririci kuma ina ta kiransa ya ƙi da wayar kuma.
To.
Kaga, ka san yadda za a yi?
A'a.
Kaga ban kuɗin nan. Sauri nake, zan dawo in ya turo account number, in ya so sai in baka sa.
Yanzu bai turo account number ba?
To ya tsaya yana ta dile, ka san harkar mutane sai a hankali.
Amma wannan gaskiya kenan?
A'a, yanzu yanzu zan dawo sai in bayar, in ya turo sai in kawo, in kuma bai turo ba sai in saba wani ya tura.
Ba shi kenan, ba damuwa, ba shi ba matsala.
Sai an jima.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Kuma kallo sai da na tafi ya dawo ya turo.
Ba matsala ai, shikenan ai. Masha Allah. Masha Allah. Kar ka samu
Ni da wannan da ya matsa da kuɗin na ina sai yanzu zai turo, kuma an kira sa ya ki ɗauka.
Ba ni Ai dole wannan kuɗi ai ba a barin su yi wannan. Gashi nan ma yana ƙara kiran ka wannan mutumi, gashi nan dai Allah maybe ku rabu yau.
Eh, gashi nan zai sa kuɗin ma yanzu. A to ba da ba to. Nagode.
Yau. Masha
Thank you. Nagode. To shikenan, gashi nan na sa ma kuɗin.
Haka Allah yake al'amuransa. Mutane dai akwai cika amana. Ka san harka ta kuɗi, ni bari in ƙara cisa kuɗin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan baƙon namba. Hello, salamu alaikum. Na'am. Wa ke magana? Allah taimake ka. Barka da safiya, an tashi lafiya sa. Okay sa, okay sa. Zan iya zuwa sa. Okay sa. To. Ah, ina ɗan Isa.
Abokina, ka tabbatar min da wannan bayanin da kai min shine ya faru?
Kwarai da gaske, don ga slip ɗin ma da na tura kuɗin account ɗin gashi.
Nawa ga wata kenan?
Ranar 26 ga wata ne.
Ba matsala. Ok, dan jira ni. Sajan! Sajan! Sajan!
Yes, sir.
Ka shigo min da yarinyar nan ciki.
Okay, sir. Ke, tashi mu je. Shige mu je.
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya taimaki sanata.
Lafiya lafiya. Get seat, get seat.
Kai. Barka da aiki. Ai ina nan tun ɗazu sakatariya ta tsaye da ni a wurin.
Haka aikin ya gada. Wallahi. Bani hankalinka. Wato wani aiki nake so za mu yi ni da kai. Kuma gabaki ɗayanmu zai amfane mu.
To Alhaji, wani irin aiki ne?
Na san ka san ni. Kuma ka san kowaye ne. Sannan na san ka san shi. Ka san kowaye shi.
Waye shi?
Mayaƙi. Mayaƙi.
Mayaƙi.
Adebo, ina san in san dukkanin maɓoyan mayaƙi da inda yake laɓewa da yadda za a same shi. Kuma ina so ka tabbatar min da yadda yake gudanar da tsarin aikinsa.
A duniya.
Adebo, da gaske nake.
Kin san wannan? Magana nake miki, kin san wannan?
Eh.
Kin sa ya tura 500,000. Sannan ba a turo masa ba kuma ke jira kike ma ya baki kuɗi.
Wani wallahi ba ni na karɓar mai kuɗi ba, ni ma saka ni aka yi.
To waye ya sa ki?
Saurayina ne fa. Ya ce in je zai tura min kuɗi, bayan sun yi waya kuma sai ya dawo ya ce wai ni wai shi ya turawa.
To ke waye saurayin naki?
Sunan shi Bello.
Malam kaji fa.
Billahi lazi yalla bai ƙarya take. Duk bakin su ɗaya haka suke. Billahi lazi. Kawai a fito min da kuɗi na ne.
Ke kin san inda za mu samu saurayin naki?
Ni ma ban san a ina yake ba, kawai a joint muke haɗuwa da shi.
Ka ji wani rainin hankali wai bata san inda ta same. Billahi lazi ƙarya take, duk bakin su ɗaya. Abokin aikin ta ne, haka suke yi. A fito min da kuɗi na kawai shi na sani.
Ke yanzu baki san ma inda zaki same shi ba. An haɗa baki da ke an cuci mutum.
Tun ranar da muka fara haɗuwa da shi ya san account ɗina yana da matsala. Shi ne ya ce in je gurin mai POS zai tura. Ni wallahi ban san shi za a tura ba, haka ya ce shi zai turo min. Kuma ni bayan haka wallahi ranka ya daɗe babu wani abu da na sani.
Yanzu abin da nake ganin ya kamata a yi, zan cike muku FR in tura ku kotu.
Shikenan. Wallahi haka yafi.
Kotu kuma?
Ƙwarai kotu.
To ai ni a gidanmu ma ba a ma san an zo da ni nan, mama na bata sani ba, dan Allah ka bani dama in kira mamanmu a waya.
Gidan kuma ba a san kina fitowa ba?
A'a, kawai dai na faɗa mata zan je in karɓi kuɗi ne.
To ba matsala. Kirawo ta.
Na kira wata ne mata bayani kuma ta ce za ta kira ni.
Alhaji, yanzu zaman jiran da kake yi, aiki ne ke shan kansa bai ke musu yawa. Ya kamata kai zaka neme ta ba ita ta neme ka ba. Kila ba yanzu ta manta da abin da kuka yi saboda mutane sun musu yawa.
Kuma kaga fa haka ne maganarka. Muna kira ta. Ai ni idan ka bani kawai na zauna jira nake kawai sai na ji wayarta.
Na, ai abubuwa ne ke musu yawa.
Alo, salamu alaikum, ranki daɗe.
Wa alaikum salam.
Dama ranki daɗe na kira ki ne na yi tunin wannan magana tamu.
Kana tuni kuma? Ban gane mai magana ba. Ok, na tuna kuma ina sane da kai. Kawai dai kwana biyu na shiga wasu hidindimu ne da yawa, amma da zarar na samu nutsuwa zan nemi ka sai mu ga me kamata mu yi akai.
To shikenan, it's okay, it's okay. Nagode, nagode, nagode Hajiya. Allah ya saka, nagode.
Amin ya rabbi, na gode.
An yi nasara ko?
Ka ji mutum ne kirki? Ka ji wanda suka san martaba da daraja ɗan adam? Ka ji magana mai daɗi mana.
The MTN number you're trying to call is currently switched off.
A kashe take. Bari in kira babanmu.
The MTN number you have dialed is not reachable at the moment.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Yalla bai, na fa gaya maka billahi lazi wa inna yaran haka suke. Babu amana a tare da su, ƙarya take yi.
Ba gashi ba yanzu ta ce za ta kira parent ɗinta gaba ɗaya cikin su, wai ba wanda aka samu wayarsa a kashe. Yalla bai, a je kotun nan fa kawai ne a damun da kuɗi na, shi na sani kawai.
To babu wani wanda za ki ƙara kira a cikin ahalinki?
Zan kira Safiya.
Aha, ka ji ko? Daga iyayen koma kan kawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka taimake ni dai kuɗin nan su fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai, ni ba a tafi kotun nan kawai shi ya fi min.
Hello ƙawata.
Safiya. Kin gani nan a police station, Ibtila'i ya faɗa min na POS. Kin ga wallahi daga zuwa ciran kuɗi shikenan aka kawo ni police station. Yanzu haka ma wai kotu za su kai ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kotu kuma?
Dan Allah ki je ki faɗa wa mamanmu, dan Allah. Eh, ina police station ɗin farko.
Ok, to shikenan, ba damuwa, zan ji.
Dan Allah ki zo.
Distinguished, ni fa magana bin a hankali fa ta ƙare. Ni fa in ba za a yi mun wannan abun ba, ba za a san hanyar da za a yi a fidda ni ba. To ni ina da hanyoyin da zan fidda kaina. Ƙwarai kuwa.
Shirin kamfanin ADA Hausa TV.
Wannan ɗan uwa nawa.
Gudu sai kare.
Allah ya nufa ya ci dambe ga da'i ɗan na gada ya fi ƙarfin ɗan na koya.
Haka take.
Dariya sai mai haƙuri. Gidan Dambe.
Babu yacce za a yi wannan kazar tana a kurki na, ka gane? Rana tsaka ta ce za ta guje ni.
Babu wanda ya isa min kutse, dole a bani na in yi rayuwa ta yacce nake so.
You are very stupid.
Ai faduwar gaba asarar namiji wallahi. Me aka yi da maza? Kowa ya ci tuwo da mu, miya ya sha wallahi.
Mai kai kansa kiyama sai wanda aka kai.
Wallahi da kin yi kuskuren samu na, da sai kin tsufa kina da dama.
Wallahi ba wacce za ta fita a nan ba tare da jini a cikin jiki.
Banza ce ke ballagaza sakarya kazama mara daraja. Wace ce ke bayan haka?
Hankali gaban ki yarinya, kin ji ko?
Ke idan kika kuma ce min yarinya, wallahi sai na fasa miki baki. Ni za ki mara?
Gidan Dambe.
Inna lillahi, wallahi duk wanda ya yunkurin hana ni ɗaukar fansa a cikin ku, wallahi sai na kashe shi.
Ba ta mutu ba Allah.
Wace ce?
Reza.
Har sai dan mai ganga, haka saba ya saba, haka saba dukan ganga ya saba dukan ƙato.
A ce baka da wata sana'a sai ta dambe?
Ai dutsen fashin tamani ne a harkar dambe.
Mu ne ba arna masu ci bayan ka. Ina wanda mata suke so ta kaba.
Duka da ba, duka da tashin hankali, duka sai mai kwaikwaya. Gidan Dambe.
Baby!
Baby! Ya haka ne? Me ya faru kuma?
Kina kallon ramin maciji wani ya jefa ki a ciki?
Yanzu ke nan ni ina tufka kina warware mu? Ina zuwa gaba.
Ɗaya ɗaya ɗaya.
Babu wanki, babu wanki.
Allah
karki min wata magana. Daga nan zuwa ƙarfe 9 dare ina ƙofar ɗakin nan.
Me kike leƙa wa mutane ɗakuna? Kan jan da kika ruwa. Garwa kuma na nawa kika daka?
Ina auren ki fita ban san inda kika je ba ki dawo munafaka Allah.
Kai ma munafiki da.
Ko lokacin da ina dambe ba wata mace ko namiji da ya daga min hannu na ƙyale shi wallahi. Ki kiyaye ni wallahi duka annabin jiki.
Turka turka da tashin hankali.
Hannunka shi ke haɗa ka da ƙato, hannunka shi ke raba ka da ƙato.
Wala hannuna ka raba da ƙato, hannuna ka mun maganin ƙato.
Ba Musa ina mazan daka in ma.
A huce sarki.
Gidan Dambe.
Za a sami 'yar jaririya akuya. A yanka ta a bashi jinin yayi wanka da
Ga magani an ba mu haɗa ni da wata akuya kuma
Kana nema ka ɓata rawarka da shegen tsalle fa.
A yi haƙuri boka zai yi wanka da jinin.
Ba zan haɗa jini na ba da jinin ɗan dambe, ba zan haɗa alaƙa ta da ɗan dambe ba.
Ni fa wannan damban ni za a bugawa saboda har yanzu ban gama wuce takaicin abin da zaki yi min ba.
Mana ku ba maza ba ne?
Mu ba maza ba ne. So kike a mai da mu kilishi?
Wannan shiri zai fara zo muku ne a tashar ta ADA Hausa TV ranar Juma'a 30 ga wannan wata karar 2023. Gidan Dambe.
Alhikima Islamic Medicine. Muna gode wa Allah bisa irin ɗaukaka darajar mu da ya yi wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Ina farin cikin gabatarwa da al'umma wannan ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima. Al'umma da dama suna fama da matsala ta ciwon sanyi wanda yake haifar musu da larurori kala-kala, har ma yana iya sawa su kasa samun haihuwa. Wannan cibiya ta Alhikima ta ƙirƙiri wannan magani ne domin yaƙar matsalar sanyi kowanne iri ne. Za a iya samun wannan magani a babban reshenmu da yake Kano a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a birnin Maiduguri muna nan a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da ofis na DSTV, ko kuma jamhuriyar Nijar. Ba a samun magungunan cibiyar Alhikima a ko'ina sai a inda rassanmu suke, ko kuma ka kira lambobin wayarmu. Ni Abdullahi Alhikima ina godiya ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
In ka ji ɗan waya ka doka za ta shigo. Alhikima. Za a yi ma gwargwadon bayani kan mafita ɗan uwa shigo. Alhikima don ka samu canji har a gida ka zamo gwani. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sako ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimna'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska, ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zurot SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile,
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan account number ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin Allah.
Seven Square, kamfanin da ke tsara gidaje, gini na filaza da shaguna, can na amince.
Yawwa jama'a, a karo na biyu ga ɗan aiki daga mashahurin babban shimfiɗaɗɗen kamfanin Seven Square Building and Design Nigeria Limited. Kamfani ne da suka tumbatsa tumbalake balake a ɓangaren karɓar kwangilar gine-ginen kala-kalar gidajenku haɗi da gine-ginen plaza domin ci gaba da gudanar da harkokin kasuwancinku na yau da kullum. Haka zalika, mashahurin kamfanin Seven Square Building and Design Nigeria Limited suna karɓar kwangilar zana kala-kalar gidajen da kuke da buƙata, ko da irin gine-ginen ƙasashen ƙetare da ire-iren kala-kalar fentukan da kuke da buƙata. A gefe guda, shakurkundum ɗin kamfanin Seven Square suna da reshe da suke siyar da cincirin da cuyar kayan gine-gine na alfarma a unguwar Rimin Gata kan titin zuwa Gwarzo, ko ku same su a babban ofishinsu da ke namba 10 da namba 11 MTY House da ke kan titin BUK a ƙofar Famfo, ko a kira 08030892235. Seven Square Building and Design Nigeria Limited.